Kawai mutane a duniya ma idan za ka nemi taimako ma ba a gaya ma. Ina kwana? Ya su inna?
Lafiya ƙalau.
Ya su goggo?
Lafiya.
Dan Allah ina da tambaya ne dan Allah.
Eh, ina jin ka.
Wallahi an aike ni nan an so waya a gurin caji. To kuma sai wata ta kira, na yi waya da ita. Da ta kira kuma sai na amsa. To ba ma shine abun damuwan ba dai yanzu. Wayan gaba ɗaya ma bai fi na minti 1 muka yi ba.
Da ita wadda ta kira.
Eh. To bayan lokacin da muka yi maganan ma dai har ta mun wasu 'yan tambayoyi.
Eh.
Ban san ba ko tambayan da ta mun ne ya janye cajin.
Eh.
Tambaya a waya in aka yi yana janye caji ne?
Kamanya ban gane ka ba, ban fahimce ka ba.
Yanzu idan mutum ya kira ka a waya,
Eh.
sai ya baka labari.
Eh.
Da labari a waya da tambaya a waya, wanne yafi jan caji?
Eh to, tambaya a waya zai fi jan caji. Ka gane?
To ai ka ga abin da ya faru kenan, ni ma tambaya na ta yi.
Eh.
Ƙila shi ya sa ya janye cajin ko?
Tambayar da ta ma tana da ɗan tsawo ne?
Eh, ba tsawo sosai. To banda ita wawiya ba gwara ta ban labari ba da ta tambaye ni.
To ai tambaya a waya ya fi sauke caji. Saboda kamar mutum ne a cikin waya sai ya dira. Ka gane? Ita da tana cikin waya ta diro ta fita. Shine ka ji sai dole caji ya ragu.
To yanzu ka duba mun mana, na ga nauyin ya ragu ne ma.
Nauyin cikin waya ya ragu?
Eh, cajin ya sauka da yawa ko?
Ah, ai dole ko caji ya sauka. Ta riga ta gudu.
Wace ce?
Ita wadda ta kira ka ɗin ai da a cikin wayar take, kuma da ta kira ka ta fita ta wuce. Dole nauyi ya ragu.
Allah ya isa.
Kai, ni na fi ka shaye-shaye, ni ubanka ne a shaye-shaye. Ka gaya min jahilci.
Allah zai saka mun ai.